Yanayin takunta shi zai sa ka san macen da ta isa ce, mace ce wacce ke ji da abu huɗu, wato mace ce 'yar dangi, kyakkyawa, 'yar asali, 'yar masu hannu da shuni, ga uwa uba ilimi na boko da Muhammadiya. 'Yar lelen mahaifinta ce, 'yar gata a gidansu, irin sanda mahaifinta yake mata ya sanya duk mahalukin da ke gidan ƙaunata yake. A gaskiya 'yar gata ce sosai. A yangace ta nufo su tana rangaji kamar za ta karye. Ta yi bala'in haɗuwa, ko 'yar uwarta mace ta kalle ta bare ɗa namiji. Yanayin halitta ta zai sanya ka ce baƙon haure ce, ma'ana za ka iya cewa ba 'yar ƙasa ba ce, don ta fi kama da Arab fiye da mu baƙaƙen fata, domin Allah Subhanahu wata'ala ya ƙayata halittata. Sannu kan hankali ta ƙarasa inda ɗan uwanta Dini yake. Yana zaune cikin motarsa, ƙafarsa na waje, yana shan ice cream. Gefensa wata budurwa ce. Sai ta rinka jifansa da murmushi. Gaba ɗaya ɗibo ce, saboda in har Zuhura na kusa da shi, shi kan ba shi da natsuwa. Ita kuwa wacce suke tare, ganin Zuhura ya sanya ta rena kanta, domin tun kanta ƙaraso turaren ta yadda ke hancinta, tabbas ta san Allah ya yi halitta. "Salamu alaikum," Zuhura ta ce da 'yar budurwar, yayin da zafin kishi ya sanya ta ƙin amsawa. To ita ma bata bi ta kanta ba, amma cikin shagwaba ta ce, "Ya Hadin." Ta yi ƙasa-ƙasa da idonta, ta ci gaba da jifansa da murmushi. Ƙamshin bakinta na dukan hancinsa. Ta yi fari da idanunta masu kaɗayen maza, kuma suna ƙara mata kyan sosai. Ta dube shi ta ce, "Ya Din, shi ne ka taho makaranta ka bar zuciyarka cikin gida bayan ka san ban iya yi wa kaina komai in ba ka?" Ta zuba masa ƙayatattun idanunta, ta ci gaba da cewa, "Kada ka ɗauki alhakin so da ƙauna bayan ka san Zuhura ma'abociyar kishin ka ce. Haba yayana, kada ka bari son ka ya illata ni bayan ka san masanin sirrin ƙauna ya sanya son ka cikin zuciyata." Ta sake zuba masa wani ma'aitaccen kallo. Tabbas da bai so ta yi shiru ba, don shi kaɗai ya san yadda yake jin zaƙin muryarta. Ta ɗago suka haɗa ido, ta sake jifansa da murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Ta ɗan saci kallon wacce ta tarar da su tare. Yarinyar ta shaƙa da yawa, don ta kicin kicin kan wacce aka kawo wa labarin mutuwar tsohuwarta. Dariya ta kama Zuhura saboda muradinta ya cika. Ta juya za ta tafi, Din ya yi saurin riƙon mayafinta. Ta juyo ta watso musu wani irin kallo, sai ya saki gyalen. Ta juya ta nufi motarta. To ita kan ‘yar budurwa cikin ta ɗururuwa saboda jin yadda aka watsa wa Din kalamai, sai ka ce ana karantawa a cikin irin littattafan nan. Lalle yarinyar nan ta rena ta. Nan take ta shaƙi kishi. Iya kishi, domin ita kan Allah ya sanya mata san Zaharaddin, kuma an sanar da ita su 'yan gidansu auren zumunci suke, ba su auro mace a waje. In ko kaga wani ya auri 'yar gidan daga waje, to tabbas ba ƙaramin attajiri ba ne. Shi yasa sam 'ya'yan gidan maza tamkar su suke zaɓa wa kansu kowace mijinta hamshaki ne. Ta yi kwafa, dole ita ma tana son Din kuma za ta aure shi. Daidai lokacin Zuhura ta baɗe ta da ƙura da girgiza kai, "Eh, lalle yarinyar nan ba ta da mutunci, zan yi maganinta." Takaici game da baƙin ciki suka sanya hatta buɗe motar Din ta ɗauki jakarta ta juya. Shi ko san bai ce komai ba, dan yanzu ba ta tata yake ba, yana mamakin Zuhura ne da irin abin da take masa. Ita kan dama ta gama lakcar da take da ita, kai tsaye gida ta nufa, ta yi fakin a gun fakin ɗin gidan, ta fito ta rungumo littattafanta ta shiga gida. Tun kafin ta ƙarasa, ƙannanta suka ringaye mata sannu da zuwa. Kai tsaye babban falon gidan ta shiga, ta yi sallama, aka amsa mata, ta ce, "Wash." Ta zube littattafanta kan kujera ta baje. Anti Amarya ta ce, "Zuhura, ya dai?" Ta ce, "Kai, anti, karatu na da wuya, wallahi na gaji." Ta dafe kanta tana tuna tsiyar da ta ƙulla wa Yayidin. Ta miƙe don kar ma ya zo ya ritsa ta, ta yi ɗakinsu.
A falo din ya same su sun kaure da hayaniya, sam sai ka rasa zancen wanda zaka ji. Ya yi tsawa gare su, suka dube shi. Ya ce, haba, ai mutane ba za ku bar kunnen mutane ya huta ba, ai ba ku da aiki sai musu. In za ku yi musun ku daga yau a daina a nan, ku je can ɗakin ku ku yi shi. Gaba ɗaya suka yi tsit. Ita kan Zuhura duk tsoro ya cika ta, Allah Allah take ya bar falon kar kuma ya ce wani abun. Ya ringa watsa mata harara. Anta amarya ta ce, yawwa Dini, wallahi har kunnen mu ya ji tsit, da yake kai ne ai gashi sun yi tsit. Ya juya ya fita ba tare da ya ce komai ba. Alhaji Bashir Mansur ɗan boko ne, sannan kuma malami ne, tun da kuwa har tafsiri yake yi lokacin azumi. Lokacin da kuma ba na azumi ba ne yana karanta hadisin Sahihul Bukhari, haka kuma yana da alaƙa da sarauta, ɗan dangi ne gaba da baya, mutum ne mai taurin kai akan abin da ya sanya kansa. Yana da matan aure huɗu, yana da 'ya'ya har kwarkwara yana da su, kuma su ma haihuwa suke. Gidan Alhaji Bashir a ciki yake da 'ya'ya, gida ne na mutane. Zuhura ita kaɗai ce ware, ma'ana ita kaɗai ce uwarta ta haifa. Allah ya wa uwarta rasuwa da yake tana da ciwon asma. Shekarar Zuhura ɗaya a duniya Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa. Ita ma mahaifiyarta 'yar dangi ce, saboda haka Zuhura 'yar dangi ce gaba da baya. Mahaifinta yana tausayinta saboda maraicinta, don duk yaron da ya taso a gidan matuƙar ba riƙonsa ake yi ba, to da uwarsa a gidan sai ita kaɗai. Shi yasa mahaifinta ke matuƙar santa saboda yana tausayinta. Shi yasa saboda a farantawa baffare kowa ke son ta, da yaka hake suke cewa mahaifinsu babba. Zaharaddin shi ma akwai mahaifiyarsa a gidan, amma shi din mahaifinsa ya rasu dalilin haɗarin mota. To sai mahaifin din Alhaji Ahmad shine gaba da Alhaji Bashir. Bayan rasuwar ɗan uwansa sai ya auri Hajiya Bilkisu, wato mahaifiyar Din, ya riƙe 'ya'yan ɗan uwan nasa. Yaran dama biyu ne, Zaharaddin da Nuruddin. A yanzu kuwa tana da yara da yawa da shi Alhaji Bashir. Shi din shine ɗanta na biyu. Yaya Nura yana gaba da shi. Gidan cike yake da 'yan mata da samari. Duk mahalukin da yake cikin gidan ya san irin shakuwar da Zuhura da Din suka yi. A yanzu Din yana yin digiri ɗinsa na biyu a Jami'ar Bayero ta Kano, yayin da Zuhura take shekara ta uku ita ma a nan biyu ke ɗin. Din ya rasa me yake samun Zuhura, domin ba ta da aikin da ya wuce ta raba shi da duk wata budurwa da ta gan shi da ita. Shi abin da ya fi ɗaure masa kai shine wai da wani dalili take masa haka. Shi ba mutum ba ne mai wasa, domin duk cikin 'ya'yan gidan babu wacce yake wa wasa, sai dai ita kanta Zuhura a duk sanda ta yi masa irin wannan sai ya daɗe bai ganta ba. Din ya gyara zama, anya kuwa Zuhura ba ta jin abin da yake ji a cikin zuciyarsa? Sai dai ya kula yarinya ce mai jin kai, shi yasa ya ƙudura a ransa sam ba zai taɓa bayyana mata ƙauna ba saboda kada ta yarfa shi. Shi yasa sam ko wasa baya yi mata. Murmushi ya ƙwace masa saboda Zuhura akwai jera kalamai. Tabbas yadda take masa shi ma haka za a yi mata, wanda ya gaji sai ya nemi a gyara. Su uku ne a zaune a falo sai anta amarya, hira ake yayin da Zuhura ke aikin gida assignment. Sai Samira ta ce, kai ni wallahi takaici nake. Suka dube ta. Na me fa? Ta ce saboda wai na ji Hajiya ta ce wai Baffa ya ce gaba ɗaya mu auren zumunci zai yi mana, wai in dakatar da Hamza ya daina zuwa. Zuhura biron hannunta ya faɗi. Ta ce auren zumunci? Ta ce wallahi tallahi ba za a yi min auren zumunci ba. Na me? Akan me sai ka ce a da? Wallahi ba zan taɓa aminta ba. Auren soyayya zan yi. Cabɗi, wallahi duk samarin gidan nan babu wanda zan iya maleji da shi. Suka ringa dariya. Samira har da faɗuwa ta ce amma Zuhura ba ki da mutunci, wallahi ki kiyaye su. Suna ganin su sun haɗu kowanne jifa yake da kansa. Ta ɗan gyara zama ta ce ba wai ina nufin ba su waye ba ne ko ba su yi ba, a'a auren zumunci ne kawai ba zan yi ba. Sumayya ta ce kina nufin ra'ayin kuɗe da Samira ke ma auren kuɗin zaki? Ku kam kun shiga uku. Da gidan talaka kuka tashi kila ku ringa ƙwace. Ta ci gaba da cewa ku.
Kuke sawa ana cewa 'yan gidan nan ba ma auren talaka. Samira ta yi carab ta ce, auren talaka auren wahala, me za a yi da auren talaka? Talaka ba shi da alkawari. Yana samu yana farfadowa sai kuma a nemo wacce bata kai ki ba. Dama ke talauci ya sa duk kin mokaɗe, sai ya samu 'yan yarinya, sai kuma rashin mutunci su ringa fitowa. In ba sa'a kika yi ba sai ya yi waje da mace. Anti Amarya ta ce, Samira, ba fa kowa bane yake haka ba fa. Wani talakan in yayi arzikin, duk macen da zai aura zai sanar da ita muhimmancin uwar 'ya'yansa. Wani kuma tuni zai auna ta gaba ya ce bai zama da ita, kada ta sa sauran matansa su raina shi, saboda kana ta ba su labarin zaman talaucin da suka yi. Samira ta ce, Allah anti, ba zan auri talaka ba, gwanda wanda zan jiki, saboda duk gatanki duk danginki matuƙar talaka kike aure, maimakon a tausaya miki a rinka taimakonki sai kowa ya guje ki saboda kada ki ɗora musu lalurarki. Zuhura ta yi tsaki ta ci gaba da rubutunta yayin da anti Amarya ta ce, ai duk wanda Alhaji zai baku ba zai baku wanda za ku wahala ba. Sai ko Zuhura ta ce, anti, wallahi kowa za a bani bana so, don ban ga dalilin haɗa zumuncin nan ba. Sam da saki ni a waje zan samu mijina. Suka fashe da dariya. In dai yana da canji ai shi kenan. Kin san baffa shi yake yanka sadakin 'ya'yansa, kada a yanka ya kasa biya. Ta ce, kin san wani abu? Wanda zan aura talaka ne, domin shi kaɗai nake so. In har baffa zai amince zan kawo muku canji don talaka zan aura. Suka fashe da dariya. Za ki gane baki da wayo sai kin rena kanki, auren talaka auren wahala. To haka dai suka yi ta zancen su. Zuhura tana tsaye cikin motarta tana jiran Basira ƙawarta, sai idanunta suka hango Yayidin shi da wasu 'yan mata a tsaye. Ta ce, wayyo Allah, wai me Yayidin yake son zama ne? Sai ka ce wani na mamaji sarkin mata? Sai wata zuciya ta ce, to menene naki? Ta ce, wallahi kuwa. Sai ta kasa ɗauke idonta. Haba, shi dai mace, shi dai mace. A gida kuwa kamar ba ka sa masa yatsa ya tauna ba. Ta yi tsaki. Ita kanta ba ta san ta isa gurinsu ba. Ya bi ta da kallo. Su waye waɗannan? Ta faɗa a shagwaɓe. Ta yi kamar za ta yi kuka. Ya ɗin, ta faɗa idon ta yi ƙwalƙwal. Ta ce, na faɗa maka ina da kishi, saboda me za ka ringa kula irin waɗannan ƙazaman? Sai ko ɗaya ta ce, ke su waye ƙazaman? Dama an faɗa min ke zai aura, to ai dan zai aure ki ba zai yiwu ki ce ba zai yi hulɗa da kowa ba sai ke. Idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Kin san ni ko wace ce har za ki ce min ƙazama? Zuhura ta matsa kusa da Din ta ce, to ko wace ce ke baki da hankali da zaki kula mijina? Da rinka watsa mata kallo. Gaba ɗaya ta rikita shi ta ce, ina son ka, ina ƙaunarka, ba zan lamunci irin wannan ba. Sai ko ta juya ta samu Basira na jiranta. Basira ta ce, kai ni fa ban amince da ke ba. Ta juyo lokacin sun isa gate za su fita, kamar ya? Ta ce, wallahi dole akwai son ya a tare da ki. Sai ta yi mata wani irin kallo ta ce, so kamar ya ni in yi auren zumunci? Na faɗa miki Jafar kawai nake so, shi kuma zan aura. Tabɗi, Zuhura baki da hankali. Jafar to kyan sai ruɗe ki ko me? Eh, me Jafar yake da shi har da zaki so shi? Kuma wannan ai wauta ce kike yi ma. Ke ba kike masa rejista, ke kike ba shi abubuwa, to da me zai aure ki? Gidanku da ya sunan ba ku auren talaka? Ki sake tunani. Jafar san bai dace da ke ba. Ki dube ki yar hutu, ina wallahi kin fi dacewa da yayi din. Me zaki tsinta a gun Jafar in banda wahala? Auren talaka auren wahala? Sai kuwa Zuhura ta haɗa rai ta ce, Basira, ni kike cewa mutunci? Ni zaki wulaƙanta? To wallahi duk duniya babu wanda ya isa ya hana na auren Jafar. Wannan ai renin arziki ne, kamar yadda muke da ke ki ringa aibata min miji a gabana? Sai Basira ta yi dariya sosai ta ce, ki yi haƙuri da ni, gani na yi ba ku dace ba, saboda wallahi ko man shafan ki Jafar ba zai iya siya ba, bare a kai kan sutura. Ki tuna irin darajar gidanku, yaushe, sam Jafar bai dace da ke ba. Ta Ta ce, shin talaka ba mutum ba ne? Ni wallahi shi nake so kuma shi zan aura. Don wallahi in duk duniya za a haɗu don a hana ni aurensa, wallahi sai na aure shi. Kin san irin son da nake yi wa Jafir, Basira? Abin da nake so da ke shine in ba za ki taya ni son Jafir ba, to dole ki ja bakinki ki yi shiru. Basira ta buntsura baki ta ce, to in son gaskiya ne ya soma zuwa zance gidanku mana. Ki bayyana soyayya kuma na. Ta yi shewa, ta yi muguwar dariya, ta ce, na san wannan mai gadin gidan naku ɗan rainin hankali bai barin sai ya shiga gidanku. Mota ta kusa ƙwacewa Zuhura, ji kake ku a kan titi. Ta jiyo da idanunta da suka rine da ɓacin rai ta ce, a gaskiya Basira kin ci mutunci na, wallahi kin zubar da darajar ki a gona. A yau in Allah fa ya ga dama sai ya sanya Jafar cikin masu arzikin ƙasar nan, kuma ba shi kansa ba. Kuma daga yau zan sake takuna tsakaninmu don kin muzanta uban ‘ya'yana. Basira ta ce, awu, har ya zama uban ‘ya'yanki? Ta ce, ƙwarai kuwa. Daidai lokacin suka isa ƙofar gidansu Basira, ta yi fakin. Basira ta fito ta ce, awo, gimbiya mai Jafar ba za ki shiga ki gaida hajiya ba? A zafafe ta ce, ki gaishe ta. Ta yi ribas, ta juya ta tafi gida, ranta yana suya. Lalle akwai danƙarerriyar rigima a gidan nan matuƙar aka ce za a raba ta da Jafar ɗinta. To yadda ta tattara hankalinta tana sauraron lakca, sai ka yi tunanin duk cikin wannan zauren ɗaukar lakca babu mai mayar da hankali kamar ta, amma ita tana tunanin rashin shigowar Jafar ne, ƙila a ƙasa zai taho, ta faɗa a zuciyarta, ƙila kuma ba zai zo ba saboda halin rayuwa. Kamar wacce aka ce ta juya, ta hango shi da hankaci yana ta faman goge fuskarsa. Cikin da kiyaye sallama ya shigo, malamin da ke gabatar da darasi wanda ya mai da hankalinsa kan allon rubutu ya jiyo, ya ga waye. Ya dube shi ya ce, a Jafar ya haka sai yanzu ka iso? Ya ɗan karyar da kai ya ce, ai min afuwa, matsala na samu. Ya ce, to maza shigo ka zauna. Eh, aka yayi gaba. Ya shigo. Zuhura ta matsa masa ya zauna. Ko da aka tashi daga lakca bata saurari Basira ba don ta bata haushi. Ta ƙarasa inda Jafar yake. Kallo ɗaya ta masa ta san yana jin yunwa. Ta ce, wani ya aka yi baka zo da wuri ba? Ya ce, ina ce ta aike ni, sai da na gama mata shi yasa. Ta ce, to mu ƙarasa gidan abinci. Ya shafi labbansa da suka bushe, rabansa da abinci tun karyawa jiya. Ga aljihunsa babu ko kwabo, shi kan ya fi sati bai ko riƙe ƙwandala tasa ba. Babu abin takaici da kayansa suka yi datti amma babu kuɗin wanki. Shi kan har ya saba da zuwa makaranta a ƙafa, don tafiyar ƙafa ba ta ba shi tsoro. Da yake mutum ne mai tsafta zai yi wuya ka gane wahalar da yake ciki, tunda shi san baya shiga lift, sannan komai ka bashi bai karɓa ya ci. Wasu gani suke tsabar wulaƙanci ne, yayin da wasu suke ganin ruwa ce saboda kada a ci nasa. Shi kam yana yin hakan ne saboda ya kare mutuncinsa. Ita kanta Zuhura ta sha wuya kafin ya soma karɓar kyautarta, sai da ta yi masa kuka sannan ya amince. Sun isa gurin abincin suka nufi tebur suka zauna, ta dubi Jafar ta ce, wani me za a kawo maka? Ya numfasa ya ce, oh, kamata ya a ce komai muka ci ni zan biya, amma saboda ba ni da shi wai mace za ta biya mu. Kai, to Allah ka yanke min wahala amma. Ta ce, honi me kake so? Ya ce, duk abin da ɗiya za ta ci ni ma shi zan ci. Ta ɗan dibi masu hidima da baƙi ta ce, sannu. Ya ce, yawa. Ta ce, ina son shawarma da malt. Ya ce, ok, bari yi miki womin ɗin shawarma, wato in ɗumama. Ta ce, honi kai baka shan malt ko? Ya gyaɗa kai ya ce, eh. Ta ce, me za a kawo maka? Ya ce, coke. To duk abin suke so an kawo, suka yi bismillah suka soma ci. Suna cikin ci sai ga Basira. Ta dubi Jafar ta gaishe shi, ya amsa ya ce, bismillah mu ci ko? Ta ce, na gode. Sai ta dubi Zuhura ta ce, ina ta neman ki. Zuhura ta ce, eh, ina tare da Honi. Basira ta ja kujera ta zauna. Ko Ko minti 2 ba a yi ba sai ga Yayidin ya shigo yana ɗan dube-dube. Sai ya hango ta, ya taka a sannu a hankali ya ƙaraso ya dubi saurayin da yake gefenta. Suka haɗa ido ya wani basar. Sai cikin Zuhura ya ɗori ruwa. Ita kanta Basira sai ta sun koyar da kai, sai ka ce wasu munafukai. Sai ya miƙa hannu cikin filet ɗinta ya soma cin shawarma. Ita kam ta kasa hasala komai, wani ni'imtaccen kallo ya ringa watsa mata. Sai ku ya ce, "Rayuwata, jikina ya bani kina nan, ashe za ki iya cin abinci ba tare da mahaɗin rayuwar ke ci ba? Kin san ina da zafin kishi, me zai sa ki zo nan cin abinci?" Sai ya kama tsinan hancinta ya ce, "Am." Sai kuwa suka ji kwafal kwafal ana tari, don tuni Jafar ya kware abin tausayi. Ta yunkura da saurinta ta ce, "Sannu, kwarewa kai?" Yayin ya kama hannunta ya ce, "Muje." Sai Jafar ya zuba mata ido. Ta bi shi, tana juyowa tana ganin yadda Jafar ɗinta ya kware, don ta ga Basira tana yin masa sannu. Wani nan nauyin abu ta ji ya tsaya mata. Me yasa Yayidin ya yi mata haka? Ko bai san shi za ta aura ba? Ai ta san ita duk abin da take masa ba su zai aura ba. Sun taho ya hangi Musulun abokinsa, kai tsaye warewa yi ya bata a tsaye. Jafar kuwa hankalin sai mugun tashi, domin an sha faɗa masa Din fa shine mijinta. Ya kuma tambaye ta, tace ƙarya ne. Yau gashi abin da ya faru a gabansa, tabbas wasu mata mayaudara ne. Ko da yake shine ya ɗauri kansa da kansa, ai ya san gadon aro sai fanna, ramin kura kuwa sai 'ya'yanta. Gaba ɗaya abin da ya ci sai da ya dawo, nan da nan ya galabaita. Jafar mutum ne mai jama'a, saboda Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ya sa mutane ke son sa don ana amfana da shi. Ita kanta Zuhura saboda irin taimakon da yake mata shi ya sanya shakuwa wacce ta rikide ta zama soyayya. 'Yan ajinsu da ke wajen suka yi maza suka taimaka masa. Ya ce, "Ku mai da ni gida, taimakon da za ku yi min kenan." Nan Abubakar ya ɗauki motarsa aka tafi kai Jafar gida. Basira sai da ta ga sun tafi sannan ta yi kiran Zuhura, "Kina ina?" Ta ce, "Ina gida, kina kallon Yayidin ya kwafsa mu. Yanzu kina gida?" Ta amsa, "I." Basira ta ce, "To zan taho yanzu." Zuhura ta yi kwance kan gado ta ce, "Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wanzami bai son jarfa, yanzu abin da Din ya yi ya kyauta mata." Sabira ta shigo ta ce, "Ya aka yi ne har kin dawo?" Ta tashi zaune ta tallafi fuskarta ta ce, "Eh, na dawo." Ta ce, "Oh, da alama kina da damuwa." Ta ce, "Ke dai bari." Salamar Basira ta katse su. Ta ce, "Ya aka yi ne Basira? Ba ni in sha." Ta ce, "Ke dai bari, kishi zai kashe ɗan mutane, baki ga halin da ya shiga ba, yanzu an tafi kai shi gida." Ta ce, "Ban gane ba." Basira ta ce, "Ke daga ƙwarewarsa tari har da amai, yau ai na ga abin da ya girmi kakana, wannan Jafar da shegin kishi yake." Da harɗa hannunta a ƙirji ta ce, "Gaskiya ya din bai kyauta mun ba, kuma sai na nuna masa ban ji daɗi ba." Basira ta ce, "Wallahi kika nuna masa kin karkanki, shi da kike masa baya jan haushi ya taɓa nuna miki? To ai ni fa wanda zan aura ne, ya zai yi min haka?" To masu bari mu kwana a nan a cikin karanta wannan littafin Ƙanan Miji wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa a shirinmu na Rai Dangi 771 0.